Masu kallon sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka, tashar da take zaƙulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya ba na ƙanzon kurege ba. Kamar yadda muka saba kawo muku rahotanni daga faɗin duniya, za mu rankaya wato nahiyar Afirka, a inda za mu leƙa wato takaddamar da ke ci gaba da afkuwa a ƙasar Faransa. Idan muka dawo gida Najeriya kuma, za ku ji mu da cewa matsalar hare-haren 'yan bindiga ya ɗauki sabon salo a jihar Zamfaran Najeriya. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. ECOWAS ta tura tawaga Senegal bayan Amnesty ta yi suka kan murƙushe masu bore. Ƙungiyar ECOWAS ta aike da tawaga ta musamman zuwa Senegal don tattaunawa da mahukuntan ƙasar game da halin da ake ciki biyo bayan rikicin siyasar da ya dabaibaye ta tun bayan sanar da matakin ɗage babban zaɓen ƙasar daga watan da muke ciki na Fabrairu zuwa Disambar shekarar nan. Aikewa da tawagar ta ECOWAS na zuwa ne a daidai lokacin da ƙungiyar Amnesty International ta yi gargaɗin cewa mahukuntan na Senegal na take haƙƙin al'ummar ƙasar, musamman waɗanda ke adawa da gwamnati, bayan matakin Macky Sall na ɗage zaɓen ƙasar. Cikin wata sanarwa da Amnesty International ta fitar dangane da halin da ake ciki a ƙasar ta yammacin Afirka, ta yi kakkausar suka kan matakan da jami'an tsaron ƙasar ke ɗauka wajen murƙushe masu zanga-zangar. Shugaban ƙungiyar ta Amnesty International a Senegal, wato Seydi Gassama, ya ce abin takaici ne yadda mahukuntan ƙasar ke take haƙƙin masu boren. Zuwa yanzu mutane uku suka rasa rayukansu yayin da aka jikkata wasu gwamman, baya ga kame wato ɗaruruwa daga cikinsu. Idan kuma muka rankaya gida Najeriya, za ku ji mu da cewa matsalar hare-hare na 'yan bindiga ya ɗauki sabon salo a jihar Zamfaran Najeriya. A Najeriya, hare-haren da 'yan bindiga ke kaiwa garuruwa da ƙauyuka a jihar Zamfara ya ɗauki sabon salo sakamakon yadda suka fara mayar da hankali ga yi wa matan aure fyaɗe a gidajen mazajensu da aikata kisan gilla da dai sauran ayyuka wato na ta'asa a garin Kalgon Kunci na yankin ƙaramar hukumar Tsafe, lamarin da ya sa kashi kimanin 70% na jama'ar garin sun tsere zuwa wasu wurare, yayin da jama'a suka sabunta wato kyakkyawan fatan samun sauƙin matsalar tsaro bayan ƙaddamar da rundunar kare fararen hula a jihar ta Zamfara. 'Yan bindigan sun sauya wa gyambo ƙafa a garin Kuncin Kalgo na yammacin yankin ƙaramar hukumar Tsafe, kamar yadda wani mutumin garin da ya buƙaci a sakaye sunansa yake shaidawa wato BBC Hausa. Wato a da dai za su shigo cikin garinmu su wulaƙanta mu, su ci wato su saci dabbobinmu, su yi garkuwa da mutane. To yanzu da ranar Allah za su shigo garinmu kuma ba su fita sai ƙarfe 12 da daddare wato da makamansu, tunda mutum ɗaya za ka ga ya rungume bindiga biyu ya rataya ta da kaki. Wallahi an kai matakin da za su shiga duk gidajen da suke so su yi amfani da matan gidan su fita, kuma duk macen da ta ƙi biyayya ga buƙatar su sai su tafi da ita daji su yadda suke so da ita, kwana 2, kwana 3, kwana 4, sa'an nan su dawo da ita. Mutumin wato na garin Kuncin Kalgo ya ce munin al'amarin bai tsaya a nan ba, sama da shekaru 10 da ta wuce ba mu da ɗan sanda guda ɗaya a cikin Kuncin Kalgo, shi yasa suke mana wulaƙanci. Mu dai waɗannan mutane ƙarƙashin su muke, wato suke mulkar mu. Da kaka mutanen nan suka zo suka ce mu haɗa musu kuɗi naira miliyan 15 kan za su bari mu cire abin da muka noma. Sai da aka bi gida-gida aka haɗa wannan kuɗi aka kai wa mutanen nan, amma bayan kwana 3 da ba su kuɗin sai suka ce ba mu isa mu cire amfanin gonar ba, suka sa wato wuta suka ƙona shi. Abin da ke faruwa a wato jihar Zamfaran Najeriya. Hakan kuma ya kawo ƙarshen wannan rahoton kenan.
Mami kallo da sauraron mu, za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na ƙanzan kurege ba. Haka kuma muna ƙara roƙa alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma mun gode. Bisalam.